Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Ba abin da haɗa jam'iyyar APC da 'yan takararta matsi da ake ciki.
Gashi suna ba a da kuɗi, talakawan sun tattara kuɗi, abin da aka bayar kenan.
Ya jama'a, sani ba mu ce dama mu kuɗi ne zai sa mu ci zaɓe ba, wannan gwaji muka yi.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Tuna dai takaddama ta ƙare dangane da halastaccen ɗan takarar sanatan arewacin jihar Yobe, inda a wannan rana kotun koli ta tabbatar da Sanata Ahmad Lawan a matsayin cikakken ɗan takara. Tun gabanin wannan kadami dai a ranar 28 ga watan Nuwambar bara, kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar da Honorable Bashir Machina a matsayin wanda ya lashe zaɓen fidda gwanin, wanda hakan ta bayar da dama ga shugaban majalisar dattawa Sanata Ahmad Lawan, wanda ya ɗaukaka ƙara zuwa kotun koli. A wannan Litinin kuma kotun ta ce Ahmad Lawan shi ne ya cancanta da takarar. Sai dai kuma hakan na zuwa ne a gabar da jam'iyyar NNPP ke ci gaba da samun tagomashi daga masoya da magoya baya, musamman wani asusu da muka jiyo al'ummar ƙasa sun yi domin dai tallata jam'iyyar lungu da saƙon Najeriya. Ko da dai gabanin mu jiyo ta a matakin ƙasa, bari mu fara da jihar Kano, inda ɗan takarar gwamna na jam'iyyar ta NNPP Injiniya Abba Kabiru Yusuf ke godiya ga Kanawa bisa waccar gudunmawa da suka baiwa jam'iyyar.
Ba abin da za mu cewa al'ummar jihar Kano, duk ƙauna an nuna min da ita yau, so da haka muna cike da farin ciki, kuma wannan yana nuna cewa waɗannan da suka ba da gudunmawa da mu da aka yi domin mu dukkanin mai 'yan amana ne, kuma wanda suke cin halaliyarsu ba wanda suke satar kuɗin gwamnati ba. Su suna can suna ikirari sun san ba za su ci zaɓe ba, amma suna ikirarin za su yi amfani da kuɗi su kwaci. Mu kuma muna cewa ta Allah ba ta su ba. Allah shi ke ba da mulki ga wanda ya so a lokacin da ya so. Kuma muna alfahari da cewa wannan rana da muka zo muka tara sisi da kwabo shine halaliya, kuma mutane da yawa za su ci gaba kamar yadda shugaban kwamitin tara kuɗin ya faɗa, ƙofa a buɗe take ga akawun namba nan na banki wanda al'umma za su ta ba da gudunmawa. So da haka kafin zaɓe in ka ji kuɗin da za a samu halaliya, ina ganin cewa sai dai a yi ta godewa Allah, a ƙara godewa Allah. Su ba mu san yadda za su tara ba, amma mun sani an kwashi kuɗin al'umma, an je an ɓoye, ana ta shiri, ana jira rana ta zo. To mu muna godewa Allah, kuma Allah ya ƙara taimako mu. Na ji daɗi, na ƙara jin daɗi.
Excellency Injiniya Abba Kabiru Yusuf kenan, ɗan takarar gwamnan Kano a jam'iyyar nan mai kayan marmari wato NNPP. Kuma tuni masoya irin su babban Alhaji Sagagi ke cewa ko babu komai sun hango nasara tun daga bayar da waccar gudunmawa.
Na gamsu mutanen Kano suna so Abba Kabir Yusuf ya zama gwamna a jihar Kano. Dalili na shine ina muku godiya mutanen jihar Kano da 'yan adaidaita sahu sun kai kuɗi sama da miliyan 10 na tattarawa Abba. 'Yan tebura na kantin kwari sun kai miliyan 10, 'yan singa sun kai miliyan 13. Duk gaba ɗaya da mahauta da makafi da kutare da masu ƙaramin sana'a da mutane talakawa a jihar Kano jiya su suka tattarawa Abba kuɗi sama da miliyan 5,666. Yanzu mutanen gwamnati ko su abin da aka ce sun tara ɗan takararsu bai fi miliyan 300 ba.
Wai dama a Baba Alhaji, dama can ba ku da kuɗin da za ku gudanar da haka zaɓe, sai yanzu kuke ƙoƙarin tattarawa.
To gashi suna ba a da kuɗi, talakawan sun tattara kuɗi, abin da aka bayar kenan. Yau talakawan Kano sun gamsu Abba Kabir Yusuf ake so ya zama gwamnan jihar Kano, sun tattara wa Abba Kabir Yusuf miliyan 5,000 da miliyan 600 da wani abu.
Shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum kenan Honorable Babban Alhaji Sagagi.
Nan gaba kaɗan za mu sake waiwayen wannan batu, amma da haka za mu ji yadda take wakana a tsakar gidan jam'iyyar APC, wanda tuni muka jiyo ta na tallata ɗan takarar gwamnan Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, kuma cikin masu wancan talla akwai ambasada Mansur Haruna Ɗandago.
Musamman yadda suka gamsu suka yadda da cewa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ɗan takararsu ne, domin ya siffantu da ɗabi'u da halayya da kuma amanar mutanen Kano, suka yadda su bashi amanar jihar Kano ya zama magajin Baba Ganduje a jihar Kano. Alhaji, babban abin da mutumin Kano yake so ya samu shugaba mai mutunci, mai karamci, mai zumunci, mai alkhairi ga jama'a, mutumin da zai haɗa kan al'umma. To Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a jihar Kano sun yi ittifadi shine zai iya wannan. Su kansu 'yan takarkarin nan sun gamsu sun yadda Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya fi cancanta. Domin ina gaya maka, domin al'ummar jihar Kano babban abin da suke so manufofinka ya zama yayi daidai da amanar su da mutuncin su. Zai dora akan gwamnatin mai girma Malam Ibrahim Shekarau domin yayi zamani da shi. Zai dora akan Dr. Rabiu Musa Kwankwaso domin yayi zamani da shi. Zai dora akan aikin alkhairi na Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Ba wai ga Mansur Haruna Ɗandago ba, shi ma dai Kwamar da Awwal Yahaya Ɗorayi ya shigo da makamancin waɗancan kalamai.
Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya yi wa mutanen Kano alƙawarin cewa shi babu ruwansa da rarrabe-rarraben kan al'umma, kuma ya yi alƙawarin cewa dukkan wani aiki na alkhairi da jihar Kano aka fara mata tun daga zamanin marigayi tsohon gwamna Abubakar Rimi har zuwa kan injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, har zuwa kan Malam Ibrahim Shekarau, har zuwa kan Dr. Abdullahi Umar Ganduje, insha Allahu dukkan wani aikin alkhairi wanda zai ciyar da Kano gaba, insha Allahu sai ya ninka fiye da shi. Kuma ya ce insha Allahu harkar ilimi, harkar kasuwa, daman ana magana kasuwa, in aka zo wurin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna wannan ƙarshen zance ne, saboda daman shi ma tun kafin ya fara siyasa shahararren ɗan kasuwa ne, kowa ya san da wannan. To Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya ce zai ƙara farfaɗo da mutunci da kimar kasuwanci. Shi yasa muke ƙara godewa Allah a bisa gane gaskiya da 'yan kasuwanni suka yi, suka zo suka yi mubaya, suka ce gabaki ɗayan su da su za a yi wannan tafiya, kuma suke ba da cikakkiyar gudunmawa a cikin wannan tafiyar tasa. To alhamdulillah ala kulli halin. Kuma sannan ina mai ƙara tabbatarwa da talakawa mutanenmu cewar kun ga harkar ilimi sai kun gode insha Allah, saboda harkar ilimi za mu zama free education, littattafai, uniform, abinci, komai sai ya dawo.
Comrade Awwal Yahaya Ɗorayi kenan. A jam'iyyar ta APC da an jiyo ƙungiyar nan ta Madubi na karɓar bakuncin 'yan jam'iyyar maza da mata, har ma yayin waccar ziyara aka jiyo Hajiya Hannatu No Shekin na wasu jawabai.
Idan aka ce mutum learned ne, educated ne, I respect him. Kuma guri ne wanda ake maganan ilimi ana, saboda Bature ya ce when you educate a woman, you educate a kuma ya ce an educated woman is an asset to her husband. Kuma education is the key to success. Saboda haka Malam Naziru ya sani, I respect him. Kuma to become a doctor is not easy. Duk mutumin da kaji ya kai stage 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 ya kai doctor, to you respect me. Saboda haka I salute you. Kuma duk abin da ake nema, wallahi tallahi, wato irin su Malam Naziru ya sayyadi bai kamata a ce ina nan ba. Saboda ina so in gaya muku, wallahi na daɗe da jin labarinsa. Malam Naziru ya sayyadi, a yanda na samu tarurrukan labarinsa, wallahi asset ne, mai bright future ne, champion ne na democracy.
Kammala jawabin Hannatu No Shekin ɗin ne kuma sai muka jiyo shugaban ƙungiyar Madubi, Dr. Naziru Datti ya Sayyadi Gwale na mayar da jawabi.
Godiya da nuna farin cikin. Abu na biyu shine wannan 'yan gwagwarmaya, duk wanda ya gansu ya san cewa suna tafiya ne akan gaskiya, kuma suna tafiya ne akan jajircewa da kuma nuna ƙauna ta mai girma zababben gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi, domin irin ayyukan da ya yi na ci gaba ga al'ummar jihar Kano da kuma ƙauna ga al'ummar jihar Kano, tare da wato ainihin mai ɗakin sa Profesa Hafsat Abdullahi, wanda gwaggon Kanawa, kowa ya tabbatar duk nasarar da mai girma gwamna ya samu da taimakon gwaggo a ciki. Gwaggo, Allah ya saka mata da alkhairi, Allah kuma ya albarkaci bayanta. Sannan a ila yau muna daɗa amfani da wannan dama mai muku godiya bisa ga jaddada mubaya'a ku da kuka yi ga mai girma ɗan sarki.
Shugaban ƙungiyar Madubi kenan Dakta Naziru Datti ya Sayyadi Gwale.
Haka abin yake a ƙaramar hukumar Bunkure, inda muka ji ɗan yara a cashe na yabawa wakilin a zauren majalisar jiha, wato Honorable Muhammad Uba Mai Shanu.
Ya yi mun gani, ya ƙare mun gani. Wanda ya kasance cewa ƙaramar hukumar Bunkure ga ban san kowa ba, ban san Ubashe ba ni ta ƙarƙashin Muhammad Uba Mai Shanu na san Ubashi. Uba Muhammad Uba Mai Shanu tunda ya haska mana shi, shi za mu yi. Ka Kabiru ga ni ban ci komai nasa ba, amma ta dalilin Muhammad Uba Mai Shanu Gurja Kabiru ga wannan shi ma APC ita za mu yi daga sama har ƙasa. Tunda yake ga kududdufi nan, ga ruwa, ga kifi, ga gini, ga tarwaɗa, ga mari. Kwanan nan ma na kama gini ta dalilin kududdufi. Abin ya ban mamaki na ƙaramar hukumar Bunkure. Ta ya zami mu kamo wannan da iban tausayi kaman Rabi Bala Bunkure da i zame ita wata jam'iyya ta daban, mu yaransa ne. Mun so mu bi shi muga da jam'iyyar APC ta fi komai da komai a kamanta a siyasance. To ai dama Muhammad Uba Mai Shanu ai mu ike bi bashi ba mu muke bin sa bashi ba. Mu dai mu ibi mu bashi saboda abin da imana yayi mun gani, ya kare mun gani.
Ɗan yara a cashe kenan, wanda kalaman nasa na zuwa ne daidai lokacin da Sani Yalo Gurjiya ke wasu jawabai yayin wani taro da matasan jam'iyyar NNPP suka gudanar a ƙaramar hukumar ta Bunkure.
Ina mutanen Gwamma? Ina mutanen Bono? To yau Allah ya kawo mu Gwamma, Allah ya kawo mu Bono. Domin mu gaya muku magana ta gaskiya. Ni dai na san cewar mutanen Gwamma ba ku da wata matsala da ta wuce wannan hanya, ko kuna da ita? Jam'iyyar APC ta yi muku alkawari za ta zo ta yi muku wannan hanyar. Ta zo ta yi wannan hanyar? Ni na sani shi shugaban karamar hukuma ya jagoranto gwamnatin jihar Kano, an zo an muku alkawari tsawon shekara guda, amma har yau ina tunanin cewar ko tifa ba an zube ba. Haka ne ko ba haka ba? Abin da nake so in ga mutanen Gwamma da ku da mutanen Luran da mutanen Katsalle da mutanen Karwai ta Kwari, da shugaban karamar hukuma ina kishin ku. Abin da ake karɓa a rabaran da ake fitowa da shi daga wannan yankin, da kuɗin rabano kawai ya sa gyara muku hanyar.
Ba wai ga Sani Yalo Gurjiya ba, daga yankin ƙaramar hukumar Gaya ma dai Mansur Macuwas ne ke cewa jam'iyyar ta NNPP ta duba nagarta a yayin fitar da 'yan takara a wannan yanki.
Yanayin cincirindo da irin mu'amala da irin kyautatawa da irin muhimmancin 'yan takarkarinmu na jam'iyyar NNPP mai kayan daɗi wadda ake gudanarwa da wannan taro yau a ƙaramar hukumar Gaya. Ni tun da nake a duniya ban taɓa ganin an ce yau ga wata rana ta dimokuraɗiyya ta Youth Day an yi ta ba. Yau ga 'yan ƙaramar hukumar Gaya don su kawo canji, don su juye wannan akala da ake a ƙaramar hukumar Gaya, suke ƙoƙarin canji nasu da yardar Allah da yardar Muhammadin Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam sai mun kawo canji a ƙaramar hukumar Gaya. In Allah ya yarda, Dr. Gali Mustapha Tijjani sai ya zama zababben dan majalisar tarayya Gaya Ajingi Albasu. Mamuda Tajo sai ya zama zababben dan majalisar jiha. Kawu Sumaila sai ya zama zababben sanatan Kano ta Kudu. Abba Gida Gida sai ya zama gwamnan jihar Kano da yardar Allah. Dr. Rabiu Musa Kwankwaso sai ya zama shugaban ƙasa da yardar Allah. Yau muna cikin farin ciki, gashi nan mun yi tattaki a ƙaramar hukumar Gaya yanda matasa da 'yan mata suka fito suka yi cincirundo na ranar matasa na jam'iyyar NNPP mai kayan marmari.
Mansur Macuwas Gaya kenan matashi a jam'iyyar NNPP. A ƙaramar hukumar Tarauni ma dai Nura Aro ya shigo da bayyana cewa Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta, daga na da zuwan jam'iyyar NNPP ƙaramar hukumar ta Tarauni.
To duba da yadda Abba Kabir Yusuf ya karɓa a cikin jihar Kano da sauran takarkarin mu kowa riga ya karɓu, saboda haka muke kira da oga da ya zauna ya huta. Najeriya ya kamata ya shiga ciki ya ci gaba da abubuwan da ya kamata, ya zauna a gida ran da za a zo Tarauni ya zauna a gida, mutanen da ya kamata zo gansu ya gansu. Amma karamar hukuma ta Tarauni kowa buƙata muke yi jagora ya bari kowa ƙarfin sa ya nuna cewa ya isa. Tunda misali kamar Abba Kabir Yusuf jihar Kano ai ya riga ƙarfin sa ya kai din da ake da buƙata, tunda yana tara mutane duk inda ya je kuma ana bin sa kuma an yadda za a yi dubu bisa dubu. To amma akwai takarkarin da suke ganin cewa su gaba ce da dole ma sai an zaɓe sa yanzu. Saboda haka muna ganin kamar idan jagora ya shigo Tarauni muna ganin kamar ba daidai ba ne a ce jagora yanzu ya ɗauko kafa zo Tarauni a cikin mazaɓin da ake da su a cikin Kano, a ce a cikin local government guda 40 da wani abu da ake da su, a ce jagora zai zo Tarauni, bai kamata ya zo Tarauni ba. Ya kamata ya zo na ya huta a fahimtar mu, a fahimta ta ni. Tunda misali an takarkarin nan suna ganin kowa ƙarfin sa ya riga kai, akwai wanda ya kamata a zaɓe su, akwai kuma wanda bai kamata a zaɓe su ba. Mun riga mun yi kira a baya cewar a canza mana su, a canza mana su, amma kuma abubuwa sun canza, babu dama ba a canza mana su ba. Saboda haka suna ganin dole ma sai kai su yanzu, in baka yi sa Kwankwasiya ba suna ganin kamar kai ba dan Kwankwasiya ba ne ba.
Nura Aro kenan, Wanda fitarsa ke da wuya sai muka jo Lawisa Sani na nuna jin daɗinta jim kaɗan bayan rabauta da ganin likita kyauta wanda Honorable Muktar Umar Yarima ɗan takarar majalisar tarayya a wannan yanki ya ɗauki nauyi.
Eh, na zo karɓar maganunuwa ne a nan wurin. Eh, ai ba guda ɗaya bane ba, guda kusan uku aka bani. Ina ulcer, ƙirjina yana ciwo, jikina yana yawan ciwo, kuma ina tashin zuciya haka. Shi yasa na zo sai da na ga likita aka rubuta min magungunan da za a bani tukun. Ko kwandala ban bayar ba, duka kyauta aka ba mu. Gaskiya ina yi musu fatan alkhairi, kuma Allah ya sa su ne wayanda suka dace kuma za su yi mana adalci fiye da gwamnonin da suka yi a baya.
Kalaman Lawisa Sanin na zuwa ne gabar da wakilin yankin Honorable Hafizu Ibrahim Kawu ke shan yabo bisa ayyukan da yake aiwatarwa a yankin ƙaramar hukumar Taraunin, kuma cikin masu wancan yabo akwai Malam Ɗahir Mahadi.
Ai alhamdulillah, ba ma Kundila kawai ba, ai abubuwan da muke ji dan majalisar nan yana yi shi ya kawo mu ganin cewa ma to ma mun ji a wani wuri, ai ya kamata lalle lalle mu fito mu mara wannan ba Allah ba. Kuma gaskiya abubuwan da ya yi a nan Kundila, kaga titin nan ya daɗe tun daga kan Zaria Road zuwa ƙarshen titin nan da aka wato mun daɗe muna kuka da shi. Yanzu nan sola sola da aka sa a cikin unguwannin nan, Allah ne kawai ya san iyakarsu. Kuma gashi guri ya zama fes, ko ba KEDCO ko da KEDCO. Mu alhamdulillah dan majalisar nan namu sai dai mu ci Allah ya saka mu da alheri, dan ba a taba dan majalisa iya sani na ba shekara wurin 40 da wani abu da nake nan da iya dai wanda na ga sun yi, ba mu taba samun dan majalisa mai damuwa da mutane da kuma yin aiki mai kuma faɗa in yace zai yi zai yi, wanda ba zai iya ba kuma zai kawo ku cewa sai a haƙuri sai wani lokaci. Ai fatan da muke wannan dan majalisar tarayya shine mutane su fito su rama alheri da alheri.
Malam Ɗahiru Mahadi kenan, shugaban dattawan mazaɓar Kundila a yankin ƙaramar hukumar Tarauni. Haka abin yake a ƙaramar hukumar Kumbotso, inda matashi Musa Usama Na'ibawa ke yabawa wakilcin Honorable Manir Babba ɗan Agundi a zauren majalisar ƙasa.
Bisa aikin tagomashi da kuma kabakin alkhairi da ke kawo wannan karamar hukuma ta Kumbotso, domin ko a satin nan da ya gabata ya ɗauki yara matasa guda uku aikin yi a federal government kuma permanent and pensionable, kuma yaran nan ya ce musu ma ga kuɗi ku hau jirgi kar ku hau mota ku je Abuja. Saboda haka wannan shine aikin alkhairi, kuma dama dan haka aka zaɓe shi. Sannan kuma muna jinjina ga shi Honorable Shamsu Kademi wanda yake tiritiri da wannan kwamiti na yaɗa labarai na karamar hukumar Kumbotso ƙarƙashin jagorancin Musa Sara Dan Zaria. Shi yasa muke gaya mutanen karamar hukumar Kumbotso kada ku sake ku zaɓi yankan rake wanda bai san meye majalisa ba sai dai iganta a TV. Honorable Manir Baba Dan Agundi mutum ne gogaggen ɗan siyasa kuma ya san majalisa, ana zaɓar sa kawai ɗora zai yi. Mu wanda zai mana aikin alkhairi, wanda zai ceto ita ƙaramar hukumar Kumbotso shi muke so.
Shi ba wani ya karɓa ba ya ɗare kujerar.
To ai daɗin sa ake ji, shi yasa har yanzu kake ganin ana zaɓar sa. Ya yi ciyaman sau biyu, ya yi ɗan majalisar tarayya sau uku, yanzu huɗu muke fata. In ba a san sa ai kaga ba za a zaɓe shi ba.
Batu ake fa nagarta ta sauran waɗanda zai gwabza da su.
A'a, wannan ai faɗe ne kawai, ai ya fi nagarta.
Musa Usama Na'ibawa kenan na jam'iyyar APC, kuma da yake batu ake na sharɓar Roman demokaradiyya, yankin ƙaramar hukumar Gwale ita ma ta shiga sahun waɗanda ke cin gajiyar wakilci, kamar yadda Abba Tambula Hausawa ke cewa.
Siyasan mu ta Gwale da Allah ya ba mu kyankyan ɗan majalisar tarayya ya zo da kudure-kudure na ayyukan alkhairi. Yanzu a irin kudure-kuduren alkhairin da ya zo da su shine ma Allah isa muka samu ɗan majalisar jiha na NNPP. Allah ya karɓan mana shi.
Wani sai ce duka wala Allah aikace aikacen da kuke zuwa kuna kafa hujja da su ba a ji a waya ana yi ba sai lokacin da kakar buƙata ta matso.
Ba irin yanzu idan ka kalli yanda ake tafi da al'amuran mu dai dan majalisar mu ba abin da zamu ce masa sai godiya da irin kudure-kuduren da ya kama ayyuka, tituna, irin taimako da tallafi, empowerment da harkar makaranta, lafiya, duk ya ba da gudunmawa a cikin. Muna haƙurƙurtar da 'yan jam'iyya.
Wani sai ce a baya duk ba a kalli cewar wala Allah za a iya shiga wani yanayi ba sai yanzu da aka shiga.
Ka san ɗan adam ajizi ne, duk al'amari kuma lamari ne na Allah dai, amma Allah zai gyara daraja.
To amma kalaman Abba Tambulan za a iya cewa sun sha bamban da na matashi ba da masu ɗorayi wanda ke tallata ɗan takarar majalisar tarayya na jam'iyyar PRP.
Muna ƙara jan hankalin al'umman mu ta ƙaramar hukumar Gwale mu ci gaba da wayar muku da kai cewa ku fito ku zaɓi Yusuf Lajin ɗan gidan Isiyaka Rabiu, shine mutumin da muke ganin ya cancanta a ƙaramar hukumar Gwale. Ya fi wa'annan 'yan takarkarin duka idan ka ɗauke su za ka ga cewa Abdullahi Lawan Kyankyan nan bai cancanta ba a ƙaramar hukumar Gwale, ba shi da mu'amalar da zai saurare ka idan ka je gurinsa, ba yaransa ba su da mu'amala.
Ina tabbatarwa al'ummar karamar hukumar Gwale kuskuren da zami mu zaɓi Abdullahi Lawan Kyankyan a karamar hukumar Gwale. Abdullahi Abbas, wai mutanen da kake karɓa a karamar hukumar Gwale yan kwankwasiyan nan kake dare su cikin jam'iyyar APC, wai tambaya, wai wannan mutumin, musamman wannan vice chairman na karamar hukumar Gwale wanda aka ɗauke shi aka yi man matsayin SA, a zo a gaya mana waye taimaka ka ɗauki wannan SA ɗin wanda zaka ji kullun ya shigo yana hargage yana cika gidan rediyo. Ina tabbatar maka da cewa wa'annan mutanen ba su taimaka kowa ba. Ina tabbatar maka da cewa karamar hukumar Gwale ka isa ka ci zaɓe a mazaɓar Ɗorayi ba tare da ka tafi da Alhaji Yusuf ɗan kaka ba, ɗan kaka mai kishin Ɗorayi.
Badamasi Haruna Ɗorayi kenan daga jam'iyyar APC. APC da ke ci gaba da shan ƙalubale kan batun sauyin takardun Naira, ko da dai gabanin jin wannan ɓangare Rabi Mai Ruwa Lakwaya ya shigo da bangajiya ga ahalin jam'iyyar NNPP bisa wani taro da jam'iyyar ta gudanar a yankin ƙaramar hukumar Gwarzo.
Babba da yaro ina taya su murna da farin ciki da wannan taro da muka yi shi lafiya muka gama lafiya. Muna yi wa Allah godiya, kuma muna yi wa Kwamaran Aminu Abdulsalamu fatan alheri, Ubangiji Allah ya ƙara lafiya. Saɓanin abin da muke ji a bakin wasu, Aminu ya kore wa kowa ji da gani, ya riga ya taka ya je mahaifarsa ƙaramar hukumar Gwarzo. Muna yin godiya ga Allah, mun yi taron mu lafiya mun gama lafiya. Idan wani yana ganin yana da ƙwarin da muke da shi ya fito ya zagaya.
Wai Rabi Mai Ruwa Lakwaya, kana so ka ce kun gama shirya zaɓe kenan?
A mu mun gama shirya zaɓe, in Allah ya da ko gobe ma a zo a yi zaɓe a ƙaramar hukumar Gwarzo. Wanda aka kawo aka tsayar mutane ne nagartattu, kowa ya san su. Shi wannan ɗan majalisa na jiha, in Allah ya yarda wanda aka haɗa shi da shi ya fi ƙarfinsa, domin shi ya nuna mana shi ba ɗan ƙaramar hukumar Gwarzo ba ne. Kanan ma da ake biyo shi ya tattara ya tsere Haɗeja. Mutum a zaɓe ka shekara 4 rijiya ba inda ka kawo rijiyar da talaka zai ɗiba. Ka ya kamata a ce an samar da wani abu da talaka zai gani.
Rabi Mai Ruwa Lakwaya kenan. Yanzu kuwa sai batun sauyin takardun kuɗi, inda tsohon mataimakin gwamnan Kano Farfesa Hafizu Abubakar ke ƙalubalantar gwamnatin APC game da wancan tsari.
Ba mu ji wani mutum guda ɗaya da ya san kansa wanda ya ce ya gamsu ba. Babu wanda yake faɗa wanda ya san kansa ba wanda yake hamayya ta ba gaira ba dalili da maganar tsarin canjin kuɗi ba. Wannan yana ɗaya daga cikin tsarin gwamnati ƙasashe suna yi. Yanzu haka ƙasar Ingila tana canjin kuɗi. Tsarin da aka yi na takurawa, yaya za a yi kuɗi na hannun mutum, karɓe abin da yake hannunsa, baka dawo da madaidaicin abin da ka karɓa nasa ba. Kaga wannan dole za a shiga cikin matsi. Wannan mun rasa wannan fasaha. Canjin kuɗi akan shimfiɗa shi. Yanzu ƙasar Ingila shekara 5 ta shimfiɗa. Ƙasar Amerika ita ma tana so ta kawo tsarin da ma za a daina amfani da shi wannan kuɗin ya zama cashless, sai POS, sai kati, sai waye. Ta ba da plan na shekara 15. To yaya za a yi mu zo kurin a wani ɗan ƙanƙanin lokaci ka karɓi kwata-kwata abin da yake watan zagayawa, ka rufe shi a cikin asusun bankin ƙasa, kuma baka fito da makamancinsa ba? Ai dole wahala za ta samu mutane.
Tsohon mataimakin gwamnan Kano kenan Farfesa Hafizu Abubakar. Wannan batu dai na zaman wani babban babi da ke ci gaba da cin kasuwa, wanda ɗan takarar majalisar tarayya na ƙananan hukumomin Kura Madobi da Garin Malam, Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso, ke rarrabe baccin makaho dangane da batun sauyin kuɗin da jam'iyyar APC.
Ba abin da haɗa jam'iyyar APC da 'yan takarar ta Bola Tinubu daga sama har ƙasa da wannan matsi da ake ciki. Matsi ne wanda gashi manyan mu sun faɗa, mai girma gwamna ya faɗa, su 'yan Rufai sun faɗa. Shi wannan ɗan takara Emefiele, wanda dama ɗan PDP ne, yake so zai iya cutar da jam'iyyar APC, ba zai nasara ba. Ina tabbatar maka a yanzu gwadaban da ake duk ɗan Najeriya jam'iyyar APC ike so, domin wannan abun bai da alaka da jam'iyyar mu ta APC. Kowa ya san da wannan. Waɗanda suke ƙoƙarin ma alakanta wannan, musamman 'yan jam'iyyar PDP da suke ganin za su iya yin nasara, ina tabbatar maka za su ji kunya, kuma duk abin da za su faɗa ba wanda zai saurare su. Musamman a nan jihar Kano, in ka duba kamar waɗanda jagororinsu irin su Profesa Hafizu Abubakar, a cikin wata ɗaya jam'iyya wajen shida ya canza. Me zai gaya mutanen Kano? Da shi aka yi APC, ya dawo jam'iyyar PDP, ya sake komowa APC, ya tafi gurin Barau ana rigima da shi, ya bar gurin Barau ya tafi gurin Kwankwaso, ya sake koma gurin Atiku.
Ɗan takarar majalisar tarayya kenan na ƙananan hukumomin Kura Madobi da Garin Malam, Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso. Kuma kamar yadda aka ji tun da fari, jam'iyyar NNPP na ci gaba da samun tagomashi daga magoya baya, wanda ɗan takarar sanatan kudancin Kano Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila ke cewa tasu ta bambanta da sauran jam'iyyu.
Daga fara wannan asusu zuwa yanzu a yau kenan, kuɗi ya kai naira na gugan naira miliyan 511,257.
Banda wanda aka sa jiya, banda abin da muke zaton za a iya sawa gobe. Ina so jama'a masu sauraron mu su gane wasu abubuwa guda uku. Na farko, dukkanin wanda suka bada gudunmawar nan, gudunmawa ce suka bada ita a abin da suka nema da gumunsu. Ya nuna a fili cewa mutane sun gama shiryawa za su canja canji. Na biyu, halin da ake ciki a ƙasa. Na uku, ba a cikin gwamnati muke ba, ba gwamnati ce da mu ba, amma awa 3 mun haɗa naira miliyan 511, kuma da yawa suna nan suna ta tuntuɓar mu na yadda za su yi. Ya jama'a, sani ba mu ce dama mu kuɗi ne zai sa mu ci zaɓe ba. Wannan gwaji muka yi, mu ga mutane sun shirya, to mutane sun tabbatar da sun shirya, za su yi duk mai yiwuwa su yi zaɓe su kuma kare zaɓensu.
Ɗan takarar sanatan kudancin Kano kenan Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, wanda kammala jawabin nasa ke da wuya sai muka ji ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso na wani jawabin jan hankali ga ahalin jam'iyyar.
A nan nake son jawo hankalinmu mu 'yan Kwankwasiya, mu 'yan jama'iyyar NNPP wajen haɗa kai. Shigowa ta nan na yi murna, na yi farin ciki. Na ga al'umma masoya, mun ga matasa maza da mata waɗanda suke da kishin wannan jiha da kishin wannan ƙasa. Ina jawo hankalinmu musamman mu da muke siyasa, mu ci gaba da haɗin kai da haƙuri. Rashin haƙuri ba ƙaramar illa ba ce. Wanda suke cikin wannan tafiya, muna addu'a Allah ya ci gaba da kawo albarka a cikin wannan tafiya tamu. Kuma ina kira ga dukkanin al'umma na jihar nan, musamman masu hali, da su yi ƙoƙari su ba da gudunmawa. Dama dai wannan tafiya ba a shimfiɗar kuɗi take tafiya ba, tsari ne na haɗa kai, kishin al'umma da kawo ci gaba a yayin da aka samu dama. Duk da abin ɗaya ne mun ga tsari, musamman aka yi la'akari da guraren da kuka je wajen kamfen. Muna fatan za ku ci gaba da haɗin kanku. Kullum wannan tsari namu tsarin nasara.
Ɗan takarar shugaban ƙasa kenan na jam'iyyar NNPP Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda kuma da haka shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Jahin da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.